In ka je ka raudan manzon Allah ka tsaya, matukan kana da imani, to kai wasa, duk abin da ke cikin ƙwaƙwalwanka sai ya kuɓuce maka. Ko menene shi sai ya kuɓuce maka. Saboda ka je gaban wanda ba a zuwa mai da wargi. Ka san cewa motsi kaɗan za ka yi ka samu alheri, ko motsi kaɗan za ka yi na rashin ladabi ka samu fitina a gare ka. An ce yana daga cikin abin da dukkanin bayin Allah suke halartawa a ransu daga lokacin da suka shiga garin Madina, to yanayin su canzawa yake. Al-Imam Malik ibn Anas duk rayuwarsa a garin Madina bai taka takalmi, ko takalmi bai taka filin garin Madina shi, saboda ya ce ba zan taka garin da Annabi Muhammad na kwance a cikin garin ba. Kaga wannan imanin sai su Imam Malik. Shi yasa shi Ibrahim idan ya je kabarin Annabi, idan ya tsaya yakan ce a azkuru hajati am askutu sayyidi. Idan ya je kan da manzo Allah zai ce ya Rasulullahi, na zo ni ne da bukatu, amma Annabi in faɗi bukatan ko ne shiru. Kamar an ce faɗi bukatan, sai ce alaika salatullahi wa sahbi ajma'a. Yayi bukatan kawai Allah ya ƙara ma salati. Ai ko a nan duniya ne yanzu ka haɗu da omologo, sai ya tare ka, sai ya ce maka wani ka ji ya kira sunanka, me ya bukatan ka? Wala an kai wasa ka ce a saya min slippers. Allah ya gigita ka. In har kai wasa omologo ya tare ka ya ce maka wane menene bukatan kai, ka ce ni a saya min slippers. Akwai gwamnan Bauchi da aka taɓa yi a baya, ina ji shine gwamnan na uku kafin wannan. Daga cikin al'adansa yana haka, idan an bashi labarin wani dattijo na son shi kaza kaza kaza, to kawai sai ya bigi wani hanya ya bar wasu sanar da shi yana waje kaza, bai sani ba, kawai sai ya haɗu da shi akan hanya zarmu, kawai sai ce a tsaya. Kawai mutum tsoho na kan keke shi, kawai sai ga motoci suna ta sarin, kawai ya kewaye shi, sai ya ga gwamna ya fito. Baba, me kake so? Sai ce ni a canza min sabon keke kawai, a canza min sabon keke. Gigita ka aka yi, an ɗimotar da kai. To wannan ba ana maganan wani gwamna mai mukamin duniya ba, ana maganan wanda yake raba aljanna wane gyada. Yakan ɗauki takalmin sa ya ce Abu Hurairah, ɗau takalmin nan, zaga kawai tafi, duk wanda ya ga takalmin nan in ya taɓa ce la ilaha ce masa shi ɗan aljanna ne, babu wani magana, kuma ya shiga. La ilaha illallah. Wai ana maganan annabi, shi fa shahidan alaikum ne fa. Sannan sai a ce ga ka a raudan manzon Allah, ga ka a gaban annabi Muhammadu, yaya za ka yi? Kana kaddar irin wannan ranka, ka ce yanzu a ce gani ga manzon Allah, me zan yi, me zan ce? Ubangiji fa da kansa yana irin wannan kyautan a aljanna. Wata rana Ubangiji zai sa a haɗa masa ‘yan aljanna, zai mushahada da su, domin aljanna ba ta kai zatin Ubangiji ba. Zatin Ubangiji daɗinsa ya fi aljanna. Sai ‘yan aljanna suna zaune aljanna, kawai sai a ce musu to ga Ubangiji zai bayyana muku. Za su ga Allah ganin da ya dace da shi. Shi Ubangiji ba ganin ido da kunne da kai da hankali ba ne, ba wannan ba ne, gani ne da ya dace da Ubangiji. Idan suka ga Ubangiji, Ubangiji sai ce mu yan aljanna, yau so nake na muku bonus, ku roƙe ni in kuna da buƙata, ku gaya min duk abin da kuke so zan muku. Sai aljanna ce ya Ubangiji, wai mu me za mu roƙe ka? Ai ba abin da za mu roƙe ka, a ka gama mana komai, an aje mu aljanna, gashi an ce gashi kaza ga kaza, ga wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abarika wa ka'asin min ma'in wa ka'asin ma'in, gashi nan gashi gashi gashi, ba mu jin la sukhba fiha, babu kaza babu kaza. Ai Ubangiji kawai dai mu godiya. Sai Allah ya ce a akwai wani abin da ya kamata ku roke ni. Menene? Sai Ubangiji ya ce ku roke ni yarda na yarda da ku. Sai su ce a Ubangiji muna neman yardanka. Shi sa Allah ya ce waridwanu minallahi akbar. Ubangiji sai ce to na ba ku yarda na, ya ahlal jannati khuludun bila maut. Daga yau na yarda da ku, kowa a cikin ku ya dawoma ba zai mutu ba.
La ilaha illallah.
Ya dawoma kawai, yardan kenan. An yarda da ku kawai, daga yau ba wanda zai mutu a cikin ku. To wannan kyautar yafi aljannan da. Misalin abun fa, kamar yanzu ne a ɗauki kakai gwamnati house, kawai a nemi wani shashi guda a aje ka, ana kawo maka indomi da kayan kaji da shauransu kana ci. Shikenan. Sai kuma a ce shi kuma wannan an shigar da shi ne, sai aka ce masa tsaya, gwamna ne zai zo ku gana. Da Allah da wancan zaman gwamnati house kana cin indomi, wai ba za ka ci indomi ba ne a gidanku? Za ka ci. To shi yasa in mutum ya shiga Allah ya ce a Hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabiha wa lahum fi azwajin mutahharatun fiha khalidun. Ai da yawa abubuwan aljanna zaka kaman an taɓa baka a duniya, amma Allah kuma fa waye taɓa ganin sa? Waye san daɗin da ake ji in an ga Ubangiji? Allah ƙara mana san manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka to idan mutum ya je raudan manzo Allah, 'yan uwa, daga shi abin da ake so mutum ya fara yi daga kadira Madina,